من في الأرض كلهم جميعا.
Ƙwarai kuwa.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Da Ubangijinka ya so cewa kowa ya zama mumini, duk wanda yake ban ƙasa dukkaninsu gaba ɗaya sai su yi imani, domin da tilastawa za su yi imani. Ubangiji ce to ku yi imanin, ba haka ba ku ga dutse na akan ku zai faɗo muku yanzu na ya rugurguza ku kamar yadda aka yi wa Bani Isra'ila. Sai mun bi, mun bi, mun bi. Duk wata tsaga da kake ganin mutum yana, walau shi na la'anzalna ilayhim ayatan minas sama'i ko?
Na'am.
Wa la zallat anaquhum laha Ali.
La khabi'ina.
Allah ya ce da zan so a shiga Islama bil quwwa, da ƙarfi, to shikenan zan kawo wata aya, kowa ya miƙa wuya ya ce ya musulunta. Sai da sai ya haka. To amma ba haka ba ne, shine ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, da kowa sai ba da gaskiya, domin idan mutum ya ga halaka sai ya miƙa wuya. Afa anta tukrihun nas, kai ne za ka tilasta mutane hatta ya kunu mumini, har su zama wato ainihin muminai. To wannan duk wato ana faɗa manzan Allah ne, domin shi ne Allah yake zance da su da shi, albarka ta sa muka samu abin da muka samu. Amma wannan duk magana ce wacce ake yi da annabi isar da ita ga al'umma ta za a yi ta aiki da ita ila yawmil qiyamah. Saboda haka in kana wa'azi kada ka ce zaka tilasta mutane akan cewa lalle su zama kaza, lalle su zama kaza, kai dai kai musu raja'i kurum. Amma ni irin na wa'azi ni haushi nake ji, ni inda da hali dukan tsiyama zan. Wallahi dukan ka zan yi, da ina da kowa ina da ƙarfi, wallahi kama ka zan maka duka da hulala. Allah ba ƙarfi. Yo ina aiki ƙarfin baka. To shikenan, Allah ya sa a karɓa. To mu je.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Bai kamata ba gare a ce ta yi imani sai da izinin Allah, ai bi iradatihi, sai da nufinsa. Wa yaj'alu rissa, Allah yana sanya azaba alal ladzina la yaqilun, ga waɗanda ba sa yin tadbirin ayoyin Ubangiji suna karantawa suna fahimta. To.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Ce ne da su ku yi duba mana fis samawati wal ardi, da a cikin sammai da ƙasai ku ga ayoyin Ubangiji masu shiryawa akan ainihin kaɗaitaka tasa da ƙudura tasa. Wa ma tugunil ayat, amma ayoyi ba sa amfani, wan nuzur da ainihin gargaɗi wannan ba sa amfani an qaumin la yu'minun, abulan mutanen da ba imani ne da su ba. To.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ba komai kafiran Makka suke jira ba illa misla ayyamin ladina khalaw min qablihim, sai kwatankwacin kwanakin waɗanda suka wuce tun gabaninsu, kama Adawa, kamar Samudawa, kamar mutanen Annabi Shu'aibu da sauransu. Wal fantaziru, ce ne da su ku je ku yi sauraro, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina nan ina cikin masu sauraron abin da zai same ku. Na'am.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Sannan idan azabanmu ta zo sai mu kuɓutar da manzanninmu, mu kuɓutar da wanda ya imani tare da su. Kazalika haqqan alaina, haka nan hakki ne gare mu, ko gaskiya al'amarinmu kenan, nunjil mu'minina, mu kuɓutar da wato ainihin wato mu'minai. Da ikon Allah siyasa ne, ai ba zai halakar da ɗan Annabi Nuhu ba, da kuma bai halakar da matar Annabi Nuhu ba. Allah ba ruwansa, imani ko in ba imani to shikenan, ba kai ba Allah.
Saboda haka da ya tashi halakar da Kan'anawa, Kan'an ɗan Annabi Nuhu ya tsira? Bai tsira ba. To da ya tashi halakar da ainihin mutanen Annabi Ludu, matarsa ta tsira? Ba ta tsira ba. Haka nan mata Annabi Nuhu ba ta tsira ba. Ba ruwansa Allah, sai kai imani kullum. Ba za ka yi imani ba, to ba kai ba Allah. Eh, to shi yasa haqqan alaina nunjil mu'minin, hakki ne gare mu mu tsayar da mu'minai, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, ko kowane irin mumini da bai yi shirka ba, to idan wani abu ya zo Allah sai ya tsayar da shi. To jama'a.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
She ne ya ku mutanen Makka, idan kuna cikin kokwanto a cikin sha'anin addini na, to ba dai zan bauta wa gumakan da kuke bautawa ba Allah ba, walakin a'budullah, ni dai kurin zan bauta wa Allah allazi yatawaffakum, wanda shi yake karɓar rawukanku. Wa umirtu, an umarce ni, an akuna, an kasance, minal muminina, ina daga cikin muminai, ba ce in zamo ina daga cikin masu yin shirka ba. Na'am.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Sai da ainihin fuskanci da fuskar ka addini ga addini hanifan, kana mai karkata zuwa addinin Islama, kada ka kasance minal mushrikina, daga cikin waɗanda suke yin shirka. Na'am.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Kada ka roƙi ko ka bauta wa wani Allah abin da bautarsa ba za ta amfane ka da komai ba. Idan baka bauta masa ba, ba zai cuce ka da komai ba. Idan ka aikata haka, fa innaka idan, wato a sannan sai ka zama na zalimin, daga waɗanda suka zalunci kansu. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Idan Allah ta'ala ya yi nufin samun ka bidurrin, da wani abin da yake na cuta, kamar talauci ko baƙin ciki ko wani ciwo, Allah ya yi nufin ka da wannan, fala kashifa lahu illahu, ba wani wanda zai yaya wannan abin da Allah yake nufi in ba shi ba. Idan kuma Allah ya yi nufin samun ka da alheri, fala radda li fadli, ba wanda zai iya mayar da falalar Allah ya hana kada abin ya same ka ko kar ka samu. Yusibu bihi man yasha, Allah yana samun alheri ga wanda ya so ya samar da shi, min ibade, daga cikin bayansa, wa huwal ghafurur rahim. Allah shine mai yawan gafara, Allah shine mai yawan rahama. Na'am.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Ce ne ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, hakika gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Wanda ya shiryu yana shiryuwa ne dan amfanin kansa, wato shiriya ta shi za ta amfana. Wanda kuma ya bata, to yana bata ne akan kansa, batansa shi zai cuta. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ba a ce in tilasta ku akan ku zama akan shiriya ba, ni dai abin da yake aiki na shine in isar da saƙon Allah. Na'am.
واتبع ما يوحي إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzan Allah, wattabi, ka bi ma yuha ilaika, abin da ake masa wahayinka shine Alƙur'ani, wasbir, ka yi haƙuri akan kiran mutane zuwa addini, hatta ya hukuma Allahu, har Allah ya hukunta tsakaninka da su, wa huwa khairul hakimin, Allah shine fiyayyen masu hukunci. To.
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية.
To, nan ya ce suratu Hudin wato ainihin makiya ce, kuma ayata 123 ya ce kalmominta 725, harfanta 6,605. To.
ألف لام را.
To.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alif la
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Alif lam ra. To wannan kullum dai ina faɗan irinsa, Allah shine mafi sani daga abin da ake nufi, ko kuma littahaddi, ko kuma abubuwan da aka faɗa lugz ne na waɗansu sunaye na Ubangiji. Kitabun, ai haza kitabun, Alƙur'ani littafi ne, uhkiman ayato, da aka kyautata ayoyinsa. Da me aka kyautata su? Bi nizamin ajibin, da tsari mai ban mamaki, wa ma'ani badi'a, da ma'anoni masu ban mamaki ko masu ƙayasarwa. Sun fussilat, sannan aka rarrabe ayoyin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya zo min ladun hakimin, daga mai hikima, khabirin, wanda ya san komai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah ta'budu.
Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Inni lakum minhu nadhir, ni mai gargaɗi ne daga Ubangiji, wa bashirun, kuma mai ainihin yin albishir ne. Har yau dai albishir din na samu izinin yinsa daga Ubangiji. Na'am.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى، ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Fa in istakbar
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور.
Wa in istaghfaru rabbahum, wa an istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba ilaihi, ya zuwa gare shi. Allah ya ji yadda ku daɗi, wato jin daɗi mai kyau, shine wato rayuwa mai kyau. Ya zo wa kulla zai fadlin, wato ainihin fadla, ya ba kowane abocin falala falala ta sa. Ubangiji ce idan sun ba da baya a buran karɓan shirya, fa inni akhaf, ce ne in kun ba da baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ina jiya muku wato tsoron samun azaba wato a cikin rana wacce take babba. Ilallahi marji'ukum, makomakku duk ga Allah take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ala innahum, me kace wannan? Yasnuna sudurahum.
Na'am. Na'am.
Waɗan ala faɗa kika ji, innahum, hakika cewa su, yasnuna, suna kantarar da, wato karkatar da, sudurahum, kirjinsu ko wuyayensu, liyastakhfu minhu, ba dan komai ba dan ainihin su ɓoye kansu daga Ubangiji. Ala hina yastakshawna thiyabahum, Yayin da ainihin suke rufe kansu da tufafinsu, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke boyewa da abin da suke bayyanawa. Innahu alimun bi zati sudur. Allah masanin komai ne, shi ya san abin da yake cikin wato zuciya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka ma da alheri dan kashiful gummati.
Amin. Allah gata malam. Ga masu musulunta.
Suna jin Hausa?
Kai ma kanka ba.
Sallar la'asar tana bin sautin ladan. An yi raka'a uku, ana cikin ta huɗu sai aka ɗauke wuta, kuma ana tsaye ba sujjada ba. To kuma daga nan ta daina jin sauti har ya wuce lokacin da ta san lalle za a yi salama. Sai ta ce to za ta cika raka'an nan guda ɗaya ne, wannan ta ƙarshen huɗun za ta ci. A'a, an yi raka'a uku da ita, saura raka'a ɗaya.
Ai daga inda aka ce mutum mamu ne, ya zama bai san abin da liman yake ciki ba, batalat salatu. Sai ta sake sallah ko.
Allah ya saka da
You want to be converted into Islam, eh?
Yes.
Okay. Before your conversion, we have to explain to you the six conditions of Islam. First of all, you got to believe in the oneness of Allah. There is no God worthy of worship except Allah. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and his messenger. This is the first condition. And in Islam, if you believe in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you got to believe in all the prophets sent by Allah before Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You know, like Abraham, David, Joseph, the lot. Understand? And you also have to believe in their books. You know, some of them were sent with books, like David and Abraham. Yes? Also, you have to believe in the existence of angels. Angels are some creatures of Allah, though you don't see them with our naked eyes. But in Islam, you got to believe they exist and they worship Allah. As a matter of fact, better than we human beings, we Muslims. That's number four. Number five, you got to believe in the Day of Judgment. You know, after everybody is dead and gone, there will be a day when God will resurrect all human beings, and everybody will be judged according to what he did on this planet Earth. If you obeyed all the rules of Allah, then your reward is paradise, heaven. If you broke all the rules of Allah, then your punishment is hell, hellfire. Do you understand? This is number five. Number six is you got to believe in destiny, fate. Whatever happens to you, whether it is good or nasty, you got to accept it as such. If it is something bad, something nasty, you pray for relief from Allah. If it is something good, you thank Allah for His bounties. These are the six steps or conditions of Iman. Then we come to the five pillars of Islam. That first condition is cooperated into the first, this one, Kalimat Shahada, the five pillars of Islam. And Malam is going to say it, and so you say it after him. You watch him. You watch him say it. And you
أشهد.
أشهد.
أن لا إله.
Ka faɗa kai ma, you say it too.
أشهد أن لا إله.
أن لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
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 أن محمدا.
أن محمدا.
رسول الله.
رسول الله.
Well, in essence, what you have just said is, you believe there is no one worthy of worship except God, Allah. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger. Do you believe in what you have just said?
Yes, we believe.
That means now you are Muslims. But in Islam, these words, this declaration of faith is not enough. You got to follow it by action.
The first action in Islam is prayers, five daily prayers. You understand? Now that you have been converted, in between the times of Zuhur prayers and Asr, when you go back home, you get some pure water, you wash yourself thoroughly with the sole intention of being converted into Islam. Then you pray Zuhur and Asr. You understand? Before sunset. Then you pray at Maghrib, 6:30, 20 to 7 in the evening. Then Isha an hour later. And tomorrow you start afresh. Subhi, Zuhur, Asr, Maghrib, Isha, five times daily. That's the second one. The third one is Zakat, but that one is applicable to those who are rich enough. So maybe we put it aside, the explanation. That's the third one. The fourth one is this fasting. It's once in a year during this month of Ramadan for 29 or 30 days, depending when the moon is sighted. You understand? Now that, have you been eating all day long, or have you been fasting?
Just today.
Have you been eating something?
Yes.
You have been eating?
Yeah, but today we haven't eaten anything.
You haven't eaten anything? Today. Well, continue like that until sunset. But after the Ramadan, you got to fast for this day, only once. You understand?
Yes.
Then tomorrow from 4 o'clock in the morning, you can wake up and eat something. As a matter of fact, you can go in eating until 5, 5:10, 5:15. Then you watch until sunset for the rest of the days, 11 or 12 days. And then for the rest of your life. That's number four. The fifth one is Hajj. You see people, Muslims going to Hajj every year, yes? Okay, Hajj is also applicable to those Muslims who are rich enough, who are healthy enough. And it's once in a lifetime. But if you are rich enough, after the first one, the obligatory one, you can go several times thereafter if you can afford it and you are healthy enough. So these are the five pillars of Islam. You understand them?
Yes.
And of course, in Islam, there are so many rules, do's and don'ts. Like in Islam, you are not supposed to drink alcohol. You are prohibited to drink alcohol. You should not kill anybody. You should not commit adultery. You understand? So the best thing is to befriend your Muslim friends, somebody to teach you all the do's and don'ts of Islam. You understand? So what about name? What name do you fancy? Islamic name? Abubakar. Allah, wannan Abubakar yake so ya zama.
Sunanka Abubakar.
Sunanka Abubakar. Your name is Abubakar. What about you? Now? Abdul Rashid. Your name is Abdul Rashid. Assalamu alaikum. So now you go home now and you understand? So you go home now and get some
Za su yi wanka ba.
pure water and wash yourself thoroughly well with the sole intention of being converted into Islam. You understand?
Yes.
MashaAllah.
Allah ga ta malam.
Akramakallahu.
Allah ga
To, bismillah.
Wata baiwar Allah ce ta bazawara ce. Ta rubuta wasiƙan nan. Wato akwai wani mai neman ta. To Allah da ikonsa sai ya zama na wato a cikin neman yake nema shigar da wani wato rashin kirki, ma'ana barna. To kuma ita ce ta nuna ce ba ta son tun da ya nuna mata wannan hanya. To da ta nuna masa ba ta son sa, shine kuma ya yi sharri cewar ce to ya ga mai aurenta. Shine ta aiko da sadaka take cewa malami mata addu'a Allah ya raba ta da sharrin.
To wai me zai mata? Insha Allah sharrinsa ya koma kansu. Albarka Annabi Muhammad.
Masha Allah. Masha Allah.
Sharrinsa ya koma.
Masha Allah.
Aure ko Allah zai ba ta miji na gari.
Masha Allah.
Dan ba ta yarda da shi ta yi zina ba, shi kenan sai ce ta ya ga mai aurenta, shi waye shi?
Masha Allah.
Allah ya yarda sharrinsa ya koma kansu.
Alhamdulillah.
Akramakallahu, waɗannan wasu mutane ne daga Taura.
Na'am.
Can jihar Jigawa kenan aka.
Eh, haka ne.
Eh, suka rubuto.
To.
Har suka faɗi sunansu ma, ga wani Malam Yusufu Uba tare da Malam na Dabo da wani Malam Zakarai.
Na'am. To.
Suka ce bayan gaisuwa mai yawa tare da matuƙar farin ciki
Na'am.
Da malam da kuma mai jan baki.
Haka.
Ina fatan malam yana lafiya tare da shi da malam mai jan baki. Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin.
Suka ce muna taruwa a kullum muna sauraron karatunka. Mun kasance muna sauraron karatunka a rediyo kowace rana. Kuma wallahi ko da yaushe mukan ji karatunku muna matuƙar samun waraka da ganewa sosai. Wallahi muna jin daɗin jan baƙin da alaramma da kuma fasarar da malam yake yi. Suka ce babu karatun da yake faranta musu rai irin jin daɗin karatun ku a rediyo da talabijin. Ka ce Allah saka muku da alheri, Allah sa aljannar firdausi ita ce makoma da mu baki ɗaya. Muna fata kuma Allah ya haskaka fuskar ku da ta mahaifanku a ranar tashin alkiyama. A ƙarshe suka ce suna roƙon addu'a.
To,
Allah saka musu da alheri.
Addu'ar da suka yi mana da kuma cewa suka yi suna sauraron mu kuma har muna ba su sha'awa, to mun gode. Allah ya ba mu ladan abin da mu da su baki ɗaya. Domin Alkur'ani da mai karanta shi da mai fassara shi da mai jinsa duk ɗaya ne.
Allahu akbar.
Kowanne mai jin san ya ji shi liwajhin lahi, Allah zai ba shi sakayya. Mai karanta in ya karanta shi liwajhin lahi haka, mai fassara shi haka.
Allahu akbar.
Mai sauraro kurin ya shiru shine to shi kenan. To mu je.
Sai wani malami da ya ce ina so a yi kira ga hukumar talabijin ta CTV da Allah da annabi su yi hattara game da na'urorinsu. Suka ce sai malam ya koro sai kawai sai a ji diɗin ko kuma wani abu ya lalace.
A'a.
Suka ce suna so malam ya yi kira ga ko gwamnati ko hukuma su sa a gyara musu injinan talabijin ɗinsu. A nan ya ce ina so a ja kunnen wasu mutane akan asirce-asirce da suka yi yawa. A yi asiri a raba mace da namiji, a yi asiri a raba ɗa da mahaifi, ga su nan dai iri-iri don buƙatar su ta duniya. Suka ce muna so a gaya irin waɗannan mutane malamai da suke yi cewa ba kawai waɗanda suka yi irin wannan abu laifin Allah zai kama su da su ba, har da su ma malaman.
Ƙwarai da gaske. Wanda zai yi wani abu dan wani sharri ya samu musulmi, ai babu shakka malanta sama ba ta yi masa amfani ba. Malanta sama ba ta amfani shi ba.
Na shakka.
In dai zai daga hannu haka ce Allah kai wa wani kaza, ko kuma a hada da shi da wata mummuna addu'a cewa nake nan muka karanta tarihin Bil'am dan Ba'ura, me ya ja masa halaka?
Allahu akbar.
Ai mai ilimi ne. Amma Allah ya halakar da shi saboda yayi niyyar zai wa annabi Musa addu'a da ba daidai ba.
Allahu akbar.
To haka kuma mumini duk ba shi da kaɗan a wajen Allah. Idan mutum ya ce zai yi wa mumini wani abu mummuna, in dai ba halinsa ya jawo masa ba, kamar ɓarawo ne ko macucin mutane ne, to wannan wato a ce za a musulmi addu'a mummuna, to ba ta da alheri ko musƙali zarratin. Abin da ya fi kurin a roƙi Allah alheri, amma kada a ce Allah ya sharri. A'a, bai kamata ba, mumini ba zai yi wannan ba.
Allah saka da alheri. Sai wata malama ta ce tambaya ta ita ce na ji an ce Annabi Isa ba nasare ne. Ta ce to shin da wane yare aka saukar masa da Injila?
A'a, ba zancen ba nasare ba ne.
To na'am.
Addinin Masihiyya dai shi aka saukar masa, amma ita Injila ta sauka bi lisanin Siryan, da Siryananci ta sauka.
To.
Siryananci ne da shi ta sauka. Waɗansu kamar yadda aka ce Attaura ta sauka bil Abriya, Ibrananci da shi ta sauka.
Harshen Annabi Ibrahim kenan.
A'a.
To na'am.
Attaura harshen Annabi Musa.
Annabi Musa.
Abriya. Da ana koyar da wannan harshen ma a Jami'ul Azhar, shekarun da muka je muka karatu an ce ana koyar da ita. To.
To wannan ta amsa tambayar ta gaba kenan na wai da wani yare yake magana.
To ai
Irin wannan yaren.
Da harshen Siryananci.
Na'am. Sai wani malami da ya ce wai sun ce idan mutum ya rungumi kare a rigarsa, wai wannan rigar ba za ta yi sallah ba, haka ne?
Ko an wanke?
Allah ya saka da alheri.
Ina nufin ba wanke ba kenan.
Ba wanke din ba.
Eh.
To a masabin Imam Malik dan ka rungumi kare ba komai.
Na'am.
Dan gashinsa ba najasa ba ne.
Na'am.
A lura da wannan.
Shi kare?
Kawai a masabin Imam Malik ba.
Na'am.
Amma a masabin Imam Shafi'i gashin kare najasa ne.
Na'am.
Saboda haka ba Shafi'in ya rungumi kare to sai ya wanke rigar. Amma ba Malike shi yawon karen shi ne najasa.
Na'am.
Na'am. Na'am.
Yawanci kare bai kai kusa mutum sai ya shafa masa wannan yawon.
Eh, to ka gani. Eh, to.
Amma yawon dai ba a sai ya taɓa rigan mutum ko?
A ba a so, ai najasa ne.
Yawwa.
Ai najasa ne.
In an runguma ko ai yawon zai taɓa.
Eh, to ai shi ne.
Eh, in an runguma yawon zai taɓa. Eh.
Akaramakallahu.
Na'am.
Ka gama ne?
Wani ne yake cewa akaramakallahu, wato ya ɗau Alkur'ani ne a kekensa.
Na'am.
To da yana tafiya sai Alkur'anin ya faɗi. To sai wasu suka ɗan tattaka, akaramakallahu. To shine yake cewa tunda ba da saninsa Qur'anin ya faɗi ba, ko yana da laifi?
To, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ɗaukakewa al'umma ta sa abin da yake kuskure, Babu niyya, da kuma abin da aka tilasta mutum a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan idan Alkur'ani ya faɗo bai sani ba, wani ya taka bai sani ba, ai Allah ba zai kama shi da wannan. Ai abin da za a yi da niyya shi ne.
Na'am.
Amma ko aya ɗaya ce ya ɗauka shi da kansa ya jefar da ita haka, ai ya san abin da ya yi wa kansa.
Na'am. Na'am.
Amma wannan ai ba niyya.
Na'am. Yake cewa akaramakallahu yana da keke, amma idan ya baiwa wani aro mahaifinsa yakan masa faɗa.
To.
To ya ce idan aka zo karɓa, idan ya ce keken ya lalace, wannan ƙaryan da ya yi, akaramakallahu, Allah ba zai kama shi ba?
Ya kai shi ƙarya ce mahaifina ne ya hana ni mana. Duk mutum mai hankali in ka ce mahaifinka ya hana ka, aka yi ma hanzari.
Na'am.
Ne da ya sabu Allah ba kuma mai faɗi gaskiya.
Na'am.
Eh, to.
Wannan cewa yake akaramakallahu ya sayi kasa ɗin karatu amma zuwa nasi. Ya ce da ya je saka, saboda ƙarancin kasa ɗin a farko suka ɗau karatun, sai ya zamanto babu surori 10 a ciki. To shine yake so a yi wa masu sai da kasa kasa su daina wannan ha'inci.
To kun ji ko masu sai da kasat kasat, ku tsoraci Allah azza wa jalla. Duk abin da kuke ji Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani, duk wanda ya saba wa Allah fa Allah zai saba masa. Ya kamata mu kiyayi Allah. Ha'inci ba shi da kyau. Yanzu jiya nan aka zo mana da wata atamfa an cika tsumma a jikinta. Ha'inci, mu kiyayi ha'inci. Ha'inci ba shi da kyau. Ha'inci yana jawo mutum musiba iri-iri, kuma yana jawo mutum bakar azabar kabari. Saboda haka alha'in ya kamata duk mai ha'inci ya kiyaye kansa. Duniyan nan ba gida ba ce, kamanni ce, wurin wucewa ne, tsallakawa ne a wuce. Saboda haka kada mutum ya riƙa halakar da kansa saboda wurin da ba dawwama za a yi a cikinsa ba.
Na'am.
Ya kamata mu ji tsoron Allah.
Masha Allah. Akaramakallahu.
Na.
Ya ce na kasance idan ina sallah sai na riƙa saɓo, wato gundun gundu, wannan ba zan iya ambatawa da bakina ba. To shi nake cewa akaramakallah ko da wani abin da zai yi dangane da addu'a saboda wannan saɓon zucin?
In ya iya karatu ya riƙa karanta suratu Aljuma'a.
Na'am.
In bai iya ba to shikenan ya sa a rubuta masa inna anzalnahu kafa 9 ya sha.
Na'am.
Allah zai sauke masa.
Na'am.
Amma kuma kada ya bayyana kada ya riƙa bayyana wato ainihin bakin cikinsa akan saban, domin shaidan ne.
Na'am.
Kuma har yau idan yana fitsari a inda yake wanka ya daina.
Na'am.
Domin haɗa wurin fitsari da wurin wanka yana kawo wannan.
Na'am.
Hanna alwala ma kan kallah. Hanna alwala ma.
Kamar yaya?
Wajen da ake alwala.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Allah saka ma da alheri.
Akaramakallahu.
Dan kashifin gummati.
Wannan cewa take, ta ce ni ɗaliba ce.
To.
Zan iya ɗaukan juzu'i yayin da nake cikin al'ada don neman sani?
A'a, ba za a ɗau juz'i ba yayin da ake al'ada. Al'ada haila tana da muni a wajen shari'ar Islama, da ita da janaba.
Na'am. Na'am.
Lokacin da mutum yake cikin halin janaba to bai kamata ya taɓa Alƙur'ani ba.
Na'am.
Hakanan lokacin da mace take cikin halin haila bai kamata ta taɓa Alƙur'ani ba. Sai dai ta iya yin karatu a zuciya ta, amma ko da baki ba za ta karanta Alƙur'ani ba.
Na'am.
Amma in ta haddace shi a zuci tana yi, wannan ba komai ba ne.
Na'am. Akaramakallahu.
Na'am.
Wannan cewa take ta ji saƙon da malam ya aiko jiya dangane da wata da ta ce idan mijinsu ya ce idan suka samu juna biyu to zai sake su. To sai kuma gashi ta aiko da ansar abin da malam ya ce a tambaye ta.
To.
To shi take cewa to ni dama ina so a gaya min Yadda zan yi na sami mijina. Na gaya masa cewa ni fa ina da juna biyu domin na san matsayina a gurinsa. Kuma idan an gaya masa cewa ina da juna biyu to zai sake ni. To shin take cewa to ya za ta yi akar makallahu? Kuma a yi masa faɗa, a nuna masa mahimmancin haihuwar akar makallahu.
To shi da yake kin kada a haifa masa ɗa, in ba a haihuwa shi a haife shi, ko ba haihuwarsa aka yi ba? To da ba a haihuwa shi a haife shi, wanda aka haifa ya ce ba a so a haifan masa. Wannan ai gaba ce da hukuncin Allah.
Na'am.
Auren kansa manzon Allah mai ce da mu? Shayi tanakahu wa tanasalu fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah.
Na'am.
Ku yi aure dan ku haihu.
Na'am.
Dan zan yi alfahari da yawan ku ranar kiyama. A wani hadisi na cewa ranar kiyama za ka ga annabi da mutum uku, mutum huɗu. Ya ce amma ni al'umma ta sai ta zama kamar duhun dare saboda yawan.
Na'am.
To tunda annabi alaihi salatu wassalam cewa ya yi mai auren ma dan ma mu haihun, to mai zai sa mumini ya ce shi baya son haihuwa?
Na'am.
Idan kuma ma har baya son haihuwar, matar ta riga ta yi ciki, to mai zai sa ya ce wai zai yi gaba da abin da Allah ta'ala ya riga ya kaddara?
Da man mamaki.
Mijin ma ya ce idan suka ƙara haihuwa, duk wanda ta ƙara haihuwa a bakin aurenta shine.
To ai abin da ya kamata ba haka zai yi ba, daina aure zai yi. Ya daina aure kullum. Eh, shi ya fiye masa alheri. Amma in ya ce zai yi aure kuma zai bi waɗansu hanyoyi na hana haihuwa, to zai zama mai sabo a wajen Ubangiji, zai zama mai gujewa Allah hukunce hukuncensa. In dan tsoron talauci ne, to ya yi kama da mutanen da a zamanin annabi suke binne 'ya'yansu saboda tsoron wai talauci. Bai kamata a yi wannan ba. Musulmi dai bai kamata yi wannan ba, mumini bai kamata yi wannan ba. Ba laifi ba ne idan ana samun waɗansu lokatai, wato na ɗan wato samun wata kafa tsakanin wannan haihuwa da wannan haihuwa. Wannan ba laifi ba ne, malamai sun ce a yi wannan. Amma mutum ya ce shi baya son haihuwa, to kai ba ka son haihuwa, to daina aure.
Na'am.
Daina aure. Eh, daina aure.
Ga wani malami da ya ce ya ga wasu 'yan mata suna yin sallah da 'yan riga sai su sa wando, amma ba tare da sun sa mayafi ba.
Sallar banza suke yi.
Masha Allah.
Allah ba zai karɓi sallah ta su ba.
Masha Allah.
Duk matar da ta yi sallah ba ta tare da ta suturce jikinta dukkaninsa, hatta sawunta ba, sallah ta ta gairu makabula. Almar'at kulluha aura. Abinda ba al'aura ba wajhuha wa kaffaiha. Amma har tafin ta in za ta yi sujjada wani ya zago bayan ta ga tafin kafar ta haka, ta kai sallah ta ba ta yi ba.
Allahu akbar.
Sai dai ta rufe. Yau ya kamata mata su kula da wannan.
Na'am. Wata malama nan ta ce wai akramakallahu, wai wata alfarma nake nema a wurin malam.
To ya mata me?
Game da wata tambaya da ta ji malam ya amsa a cikin wancan satin akan kwanciya da mai gida bayan sahur da sallar asuba. Shi ne nake cewa malam ko zai ja wa mai gidanta kunne sosai akan illar wannan abu da yake yi. Domin ita waccan tambayar da aka kawo lokacin da aka amsa ta, wai shi mijin nata baya gida.
To ni dai ina roƙon mata su tsoraci Allah, su kiyaye Allah, su daina fallashe-fallashen mazan su a cikin maganganu irin wannan. Kuma wannan ba wurin da za a yi irin wannan magana ba. Ya kamata idan ma mace tana da wata tambaya, in ta gaskiya ce tsakaninta da Allah, ina gida su ta zo da ita da mijin. Eh, su same ni, to a nan sai in fetse musu buri har wutsi. Amma a nan wato ainihin magana irin wannan ba ta da amfani a nan.
Allah ya saka ma da alheri.
Fallasa ce wannan, ba na son fallasa.
Akaramakallahu. Wannan cewa cikin akaramakallahu, wato ta haihu cikin azumi wajen shekara 13 da suka shige. To shine ta sha azumi. To kuma tun a sannan bata rama ba.
To me yasa?
To shine yanzu take so ta rama, shine take cewa akaramakallahu bata san adadin ko guda nawa ta sha ba.
A to sai ta Sai ta yi har sai ta ce kai ai na rama abin da yake kai na.
Shine take cewa ya za ta yi?
Eh, ba ita ce ta kira ma da wuri ba. Kuma sai ta ciyar. Duk ramuwar da za ta yi sai ta ciyar.
Sai masu addu'o'i akaramakallahu.
Gama da saura.
Wannan yake cewa akramakallahu, ban gaisuwa da fatan alkhairi. Yake cewa akwai, yana tambayar cewa wani ne ya aiko da turaruka, akramakallahu. Wani daga Magoga. Mai turaren na Magoga, akramakallahu.
Ai ban san shi ba.
Na'am. Shine yake cewa akramakallahu, wai shafa turare da azumi ko da wani laifi, akramakallahu?
Eh, makaruhi ne idan turaren ruwa ne.
Gashi kuma ya shafa maka.
To, don kan ce makaruhi ne.
Allah ya saka da alheri don kashi
Allah ya karɓa.
Wannan ma Ya ce ai masa addu'a ba lafiya.
Makaruhi. To Allah ya karɓa. Makaruhi, to daman ba da amsa, makaruhi ne wannan. Amma idan na wuta ne yana ɓata azumi. Turaren wuta in za a sa shi ka sheƙi ƙanshinsa, an ce yana karya azumi.
Na'am.
Allah ya karɓa.
Game da sallar da ake ta ƙarshen goman ƙarshe na tahajjud. Game da sallar da ake ƙarshen azumi in goma ta zo goma.
Tahajjudi.
Yin ta a gida idan mutum zai iya ya fi, ko kuwa ya je masallaci ya yi a jam'i shine ya fi?
Ashan ma ba ci aka in za ka iya kai kaɗai ka yi ba, in dai ba za masallatai ba za su hukunta bulan mutane ba. Ai nafila duk yinta a gida ya fi. Mu da kake ganin muna yin ta a masallatai yanzu kamar dole ne. Domin idan ba mu zo masallatai ba, masallatai za su hukunta.
Sai tambaya ta ta biyu, akramakallahu. Waɗansu mutane da yawa sukan yi magana akan cewa talauci ɗan uwan kafirci ne ko kuma dab yake da kafirci. To shine idan haka ne, akramakallahu, ta wacce hanya talaucin ya kama da kafirci ko kuma dai
A'a, ba a faɗi haka ba.
Na'am. Na'am.
Jahilci aka ce, kadal jahalu an yakuna kufra. Jahilci shine yake kusatan wato kafirci.
Na'am.
Dan jahili sai ya faɗi wata magana ta kafirci bai san ya faɗa ba.
Na'am.
Amma ni ban taɓa jin an ce talauci yana kusa da kafirci.
Allah ya saka ma da alheri dan kashiful gummati.
Wannan akramakallahu.
Na'am. To, kanmu, kan iyayenmu, ya gafarta musu. Allah Ubangiji ya ba mu alhairan duniya da lahira.
Amin.
Abin da muke nema Allah ya ba mu.
Amin.
Abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganinsa. Allah Ubangiji ya ba mu cikawa da imani, Allah ya karɓa.
Amin.
Allah Ubangiji ya amsa addu'ar mu.
Amin.
Masu neman haihuwa Allah ya ba su.
Amin.
Masu neman wato ainihin miji Allah ya ba su.
Amin.
Masu neman lafiya Allah ya ba su.
Amin.
Masu neman a yi wa iyayensu addu'a saboda nema musu rahama, Allah ya ji kansu.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu cikawa da imani.
Malam, bawan Allah nan mai wa masallaci hidima.
Waye?
Alhaji Sule.
Tuna da Malam Na'ibi.
To Allah ya ji kansa.
Malam Ya'u. Allah gafarta masa.
Amin.
Allah gafarta Malam Ya'u.
Isma'ila, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka wa waɗanda duk suke mana alheri.
Amin.
A cikin wannan wata albarka Alkur'ani, Ubangiji Allah kai musu sakayya.
Amin.
Allah ka ƙara musu arzikinsu don albarka annabi Muhammadu. Allah ka kiyaye su da kiyayewarka, ka kiyaye mu baki ɗaya. Ubangiji ka amsa mana roƙonmu, alhairanka Allah ka ba mu. Abin da muke jin tsoro Allah dan albarka annabi Muhammad, domin albarka Alkur'ani, Allah kai mana maganinsa. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka taimaki addinin Islama, ka taimaki masu taimakonsa. Wanda yake so ya mana wani abu, Allah ga ka nan, ga shi nan ga ikonka. Allah kai mana maganinsa domin albarka annabi. Fatiha da salati 10.
Fatiha, salati 10 ga annabi.
Allah ka amsa mana dan kashiful gummati.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.